Labaran na yau za ku ji cewa sojoji sun kuɓutar da mutane 13 daga hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna, sun kuma ƙwato muggan makamai da alburusai. Za kuma ku ji cewa mutane 41 ne suka rasa rayukansu a hatsarin jirgin ruwa a jihar Zamfara. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa an tabbatar da nasarar Tebboune da kashi 84 na kuri'un da aka kaɗa a ƙasar Algeria. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 15 ga watan Satumbar shekarar 2024, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal, hijiran fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. A wani samame na baya-bayan nan da sojojin Najeriya suka kai ya taimaka wajen nasarar kuɓutar da wasu mutane 13 da aka yi garkuwa da su daga wani sansani na 'yan bindiga da ke jihar Kaduna. A cewar wata sanarwa da sojojin suka fitar, sojojin sun gudanar da aikin ceto ne bayan da suka samu labarin inda sansanin 'yan bindigar yake. Da isowar sojojin suka yi artabu da 'yan bindigar, inda suka tsere zuwa wani dajin da ke kusa yayin da suka bar waɗanda suka yi garkuwa da su a wajen. Daga nan ne jami'an tsaro suka kuɓutar da mutanen 13 da aka yi garkuwa da su, waɗanda suka haɗa da maza shida da mata bakwai. Sojojin sun kuma tarwatsa sansanin, inda suka lalata kayayyaki da dama tare da ƙwato wasu da dama da suka haɗa da bindigar ƙirar AK-47, bindigar ƙirar gida, alburusai, na'urorin hasken rana, wayoyin hannu da kuɗi. An kai wato mutanen da aka ceto zuwa wani wurin soji domin a tantance su tare da yi musu bayani kafin su sake haɗuwa da 'yan uwansu. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana farin cikinsa da rahoton, inda sojojin suka yi gaggawar mayar da martani tare da taya su murnar samun wannan gagarumar nasara. Mummunan hatsarin kwale-kwale da ya afku a garin Gumi na jihar Zamfara ya yi sanadin mutuwar mutane akalla guda 41. Lamarin da ya faru ne a safiyar ranar Asabar yayin da wani kwale-kwale ɗauke da manoma a 53 zuwa gonakinsu ya kife a wani kogi da ke kusa da garin. A cewar wani ganau, Abubakar Muhammad, fasinjoji 12 ne kacal, ciki har da kyaftin ɗin da wato direban jirgin, aka ceto da ransu. Alhaji na Allah Musa shine shugaban karamar hukumar Gumi, ya danganta wato hatsarin da wuce gona da iri, kuma wato direban jirgin ya yi duk mai yiwuwa don rage adadin, amma babu wanda zai so ya jira a baya, in ji shi. Bayan ya gaji da ƙoƙarin shawo kansu, direban jirgin ba shi da wani zaɓi illa ya ci gaba da tafiya. Abin da gaci kwale-kwalen ya kife kuma ya nutse saboda yawan lodin da ke kansa. Musa ya ƙara da cewa fasinjoji huɗu ne kawai suka iya ninkaya domin tsira, yayin da ƙungiyoyin ceto suka ceto wasu da dama. Sai dai har yanzu ba a san hakikanin adadin waɗanda suka mutu ba yayin da ake ci gaba da neman fasinjoji da suka ɓata. Kotun tsarin mulkin ƙasar Algeria a jiya Asabar ta tabbatar da sake zaɓen shugaban ƙasar mai barin gado Abdulmajid Tebboune da kusan kashi 84 a wani sabon sakamakon ƙarshe, maimakon kusan kashi 95 na ƙuri'un da aka sanar a farko. Ta bakin shugaban kotun tsarin mulkin Umar Belhaj, ya bayyana cewa muna sanar da cewa Abdulmajid Tebboune an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a karo na biyu kuma zai fara aiki da zarar an rantsar da shi. Shugaban kotun na faɗar haka ne kai tsaye ta gidan talabijin da gidan rediyon ƙasar. Bisa ƙididdigar da aka yi na farko, hukumar zaɓen ANI ta sanar da ranar Lahadi ta gabata cewa shugaba Tebboune ya samu nasara da kashi 94 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasa mai barin gado, wanda ya fafata da 'yan takara biyu da ba a san su ba, ya samu tagomashi sosai saboda ya kuma amfana da goyon bayan wasu muhimman ƙungiyoyin siyasa guda huɗu da suka hada da National Liberation Front, FLN. A watan Disamba na 2019 an zaɓe shi da kashi 58 na ƙuri'un a wani lokaci da aka fuskanci tashin hankali a ƙasar ta Algeria. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Inda a jiya Asabar aka fafata a gasar Premier League, za kuma ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara samun tagomashi a wasanninta, inda ta lallasa Southampton da ci 3-0, yayin da Ipswich Town da Brighton suka tashi can jaras. Crystal Palace kuwa da Leicester City su ma sun tashi can jaras da 2-2, yayin da Fulham da West Ham United suka yi kunnen doki. Liverpool kuwa ta sha kashi ne a Nottingham Forest da ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Man City ita ma ta kwaci kanta da ƙyar a hannun Brentford. Aston Villa kuwa ta lallasa Everton ne da ci 3-2, yayin da Chelsea ita ma ta yi wa Bournemouth ci ɗaya mai ban haushi. Idan kuma muka ƙetara zuwa Spaniya inda ake buga gasar La Liga, za mu ga inda Mallorca ta sha kashi a hannun Villarreal da ci 2-1, yayin da Espanyol ita ma ta lallasa Deportivo Alaves da ci 3-2. Sevilla kuwa ta samu Getafe ta mata ci ɗaya mai ban haushi, yayin da Real Madrid ta zuga wa Real Sociedad ci 2-0.
To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen labarin wasannin mu, amma kafin na salama da ku ga bitar kanan labaran namu. Kun ji cewa sojoji sun kuɓutar da mutane 13 daga hannun 'yan bindiga a jihar Kaduna, sun kuma kato maggan makamai da alburusai. Mutane 41 ne suka mutu a hatsarin jirgin ruwa a jihar Zamfara. Kun kuma ji cewa a ƙetare an tabbatar da nasarar Tebboune da kashi 84 na kuri'un da aka kaɗa a ƙasar Algeria. Da wannan muke ce muku ma'asalam, kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da Facebook da YouTube domin samun rahotanmu cikin bidiyo da rubutu.